Abu na farko dai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu sake ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu sake ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
A wannan godiya da muke ma Allah, godiya ce ba ta da iyaka. Na farko dai muna godiya Allah ya yi mu musulmi, ya yi mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya azurta mu da bayin Allah waɗanda suke mujtahidai, masu ƙwazo, masu mai da al'amarinsu ga Allah, irin su wannan malami da Allah ya bamu, Malam Mu'az. Wannan sa malamai irin wannan abin godiya ga Allah ne, saboda alhamdulillahi kullum muna gode ma Allah kuma muna daɗa nuna godiya ba a nan ba a ko'ina da irin yadda su malam suke tafiyar da al'amura a wannan yanki namu baki ɗaya. To cewa an samu an gudanar da wannan karatu na tsawon wata guda, wanda kuma shi malam Allah Maɗaukaki ya ba shi dama ya ɗauki nauyi aka wannan karatu, babun godiya ne. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna fata Allah Maɗaukaki ya ji kan mahaifin malam, mahaifiyar shi kuma Allah raba su lafiya. Dukan wannan mataimaka nashi waɗanda suke nan tare da shi koyaushe wajen gudanar da ayyuka na alheri, muna musu godiya da fata alheri. A Malam Mukari Sa'idu lokacin yana kulliya ya yi wani baiti akan abin da ya shafi haɗin kai, irin gudunmuwar da mutane suke bada, yana cewa ya muku mu aula qiyamar ra'isukum wa ma huwa illa wahidun bi jawari. A sami mabiya magoya ba su tsaya tare da shugaba, duk abin da ake zama suna dafa mishi baya ana tafiya, to kusan ma a ce ya fi tsayawar tashi. Saboda me? Saboda in ya yi tafiya akwai wanda zai tsaya makwafin shi, in ba yana akwai wanda zai tsaya makwafin shi, in wata ta sami dogo akwai ko mene za ka ga wannan abin ba zai tsaya ba ko yana nan ko bai nan, saboda ya yi da shi mai kyau. To muna gode ma Allah da irin wannan baiwa da Allah ya mana, kuma bayan Allah irin wannan muna fata Allah ya yawaita mana su, kuma al'umma irin abubuwan da ake karanta mana a wannan goma tsaya mu riƙa nazari muna amfana da abin da ake faɗi. Babban amfanin zuwa wajen wa'azi dai shine in ka ji ka yi aiki da shi, in ka ji wa'azi ba ka yi aiki da shi ba, to ka tambayi kanka, saboda Allah yana cewa wa zikir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. To kaga ka ji gargaɗi bai amfane ka ba, sai ka tambayi kanka, anya ko to kafa ka zama kuma ba cikin mu'minin da ake fata ba. Saboda kaga sai ka riƙa inganta imaninka. Sannan muna godiya ga shi wannan ba Allah Malam Magaji, yadda yake ƙoƙari wajen yaɗa ayyuka na alheri. Sau da irin yadda ake yada wannan karatu a sashi a cikin Facebook, duk duniyar nan za a karanta, za a ji irin abubuwan da aka amfana. Wannan ba kankanin taimako bane malam yake yi, Allah ya saka mai da alheri. Yadda yake ba addinin musulunci gudunmawa, muna fata Allah ya biya mai bukatun shi, zuriyar shi Allah ya amfana su, abubuwan da ya sa gaba na alheri Allah ya biya mishi. Haka muke fata dukkan al'umma Allah ya biya mu kowa buƙatar shi. Yadda ake haɗin kai wannan zama namu, kamar yadda malam ya faɗa, dama ai bidiyo ne za a samu da shi gobe kiyama mu gani. To yanzu ma bidiyo ne aka samu na muka gani. Kawai shi da abin da Allah zai ya gama nunawa kawai ake. To don haka ku daɗa gode ma Allah don cewa an same ka irin wannan majalisi, ka tako ka taho wajen wa'azi a cikin watan azumi. Inda mutum ya san fa'idar in watan cikin Ramadan ka tashi ka tai wajen wa'azi, inda mutum ya san fa'idar, to da ko sai ya ci mil 40 zai tafi wa'azi sai ya tafi. Saboda ai babbar fa'ida ce wanda in ka zo wajen wa'azin nan dai, in ka taso tun daga gida, duk kabar da ka ɗaga ɗaya tana shafin maka laifi ne, ɗaya ana ɗaga darajar. Haka kuma in ka zo ka zauna gun wa'azin nan, za ka samu cewa mutum zai tashi ne magafuran lahu, an gafarta mai komai, Allah ya gina mai bene a aljanna. Saboda me? Saboda ya zo cikin Ramadan ya zauna, kuma Ramadan yake banci da wannan zaman wa'azi. Shi yasa har kullum ake jawo hankulan mutane a cikin wannan wata na Ramadan ya zama cewa mun mai da majalisin wa'azi gun zaman mu, saboda fa'idodin da suke ciki ba kaɗan bane. Allah maɗaukaki ya saka mu kowa da alheri. Allah maimaita mana wannan majalisi mai albarka. Allah ya daɗa ma malaman mu hikima yadda zai zama cewa suna da fito da mu fili yadda za mu iya gane abin da za mu fuskanta. Saboda ai shi babban abin da ke cikin wa'azi hikima.
Allah yana cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati. Ka gani haka Allah ya jero maka cewa ka kira zuwa hanyar Ubangijinka da me hikima. To shukuran la faharan malama zo Allah ya bashi hikima, yana iya jawo hankalin mutane. Sannan wal mau'izatul hasana, da gargaɗi mai kyau, ba cin fuska, ba cin mutuncin wani, ba zagi, ba ɓaci, ba wani abu na a'a, za a jawo hankalin mutane ne a sa su a hanya. To dama haka Allah ya ce a yi. To don haka wannan al'amari ba mu da abin da za mu yi ma Allah sai godiya, kuma muna fata irin wannan bayan Allah, Allah ya riƙa yawaita mana su, ya zama cewa kowace kwana ya zama muna da wani wanda Allah ya haska shi a wajajen yadda zai zama al'umma za su amfana da shi. Saboda shi da yadda malami ke kamar fitila ce. Kuma ka ce fitila, ina ne irin fitila kwai. An san fitila kwai ko a ci balbal? Eh? Fitila ce kamar a ci balbal ko fitilar kwai. Me yasa aka ce fitila ce? Yanzu aka zo ka aje a ci balbal a nan go ka kunna ta, tana ci. In aka zo da fitila 1000 ba za a kunna ba? Za a bata yadda take ko kuwa sai an tafi da shi? Za a bata yadda take. Haka duk malamai inda Allah ya dasa su haka su. Za ka zo ka kunna hasken ka tafi da shi, kuma hasken yana nan inda ka bar shi. In ne za a aje a ciwar ka dan fitila miliyan fa sai a kunna. In dai za a yi kuma an ɗauki hasken ta? Ina nan. Sai dai kowa zai alfahari ai daga waccan fitila ya kunno. A gani? To da haka muna gode ma Allah. Allah Maɗaukaki ya saka da alheri. A su Allah Rahman Nasir irin ijtihadi da ake yi, Allah ya ji kan wani. Allah ya amfana zuriya. Wannan aiki da aka sa abu ne muke buƙata haƙuri ƙwarai da gaske. Abin da su shugaban namu suka yi kenan suka ci nasara. To mu ma muka yi shi sai mu ci nasara. Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, ina ganin ya kamata in dasa aya saboda akwai man Salihu zai ina yin sauka yau. Muna so ko minti 5 mu je mu samu. Insha Allah. Zakar kono mala ya ce to zakar kono wata zakka ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta ga musulmi. Kuma aka ce azumin ka da kai jinginan ne, ka san ka jingina da gonarka za ka yi zuwa ka noma ta? In ka jingina da babur ɗinka za ka hau? Yana can jingine, sai sai da ka je ka biya kuɗi ka an so. To haka azumi yake. Azumin nan duk da muka yi yanzu in ban yi zakar kono ba to yana jingine. Sai sai da muka yi wannan zakar kono. Kuma ta zakar kono na ana son a yi ta ne kafin saukowa masallaci. Kaga tun daga yanzu za ka iya yin ta, gobe za ka iya yi, jibi za ka iya yi, har zuwa Laraba ko sallah, ko Laraba ko Talata, Allah shi sani. To har wannan lokacin kafin a ta idi in ka yi ta duka tana da wani cikakken lada wanda babu wanda san ya kashi sai Allah. A wannan imam, a halifa na uku na musulunci, sai da Usman bin Affan, an yi wani idi sai ya mance bai yi zakar kono bai tafi idi. Sai da ya dawo sai ya tuna ai bai yi zakar kono ba, sai tafi ya zakar, sannan kuma sai ya ce to wannan fa laifi ya sai je yan tabawa a matsayin kafarar kuskuren da bai yi ta kafin idi ba. Ya je ce ma maza ya Rasulullahi, yau na yi mantuwa ban sami yin zakar kono ba har sai da aka sako idi, amma na yi kafarar wannan kuskuren da na yi da yan tabawa. Sai maza Allah ya ce mishi, ya Usman, inda za ka yanta bayi 100 ba za su kamo wanda ya zakar kono kafin a ta idi ba.
Allah.
Zakar kono kenan. Kaga abu ne mai sauƙi amma sai me sai tsananin lada da Allah Maɗaukaki ya ajiye a cikin shi. To saboda haka muna jawo hankalin al'umma kada a yi wasa da wannan, kada a yi sako-sako.
Insha Allah.
Shedan sai zo ya sa maka kai Allah ba kuma ba ka da abu sosai ka ce sai ka yi zakar kono. Wanda ba a teburi mai sha sai ka shinye kuɗin zakar kono ko. To saboda haka yan uwa musulmi, zakar kono muhimmiya ce, kuma abin da ake ba da abincin da muke da shi ne dawa ce, masara, shinkafa, zuwa gero, dauro da makamantansu. Su ne za ka yi shafe tiya, in ka cika tiya sai ka shafe ta, ko ka sa rula ka shafe bakin tiyas, ka samu sa'i kenan, shi za ka bayar na mutum ɗaya kenan. Kuma tana fidda ita ne ga shi kan shi da wa'anda yake ciyarwa. Duk wanda nauyi ciyar da shi ke kanka, to kai za ka yi mishi. Eh, inda nauyi yana kanka, in dan wani ne aka ce an baka, ga shi ne ya maka hidima, wani abin aka ga ya zama ya dawo nauyi ya zawo kanka ke. To irin wannan shi ma nauyin yana kanka. To don haka ita zakar kono da haka ake fidda ita.
Kuma babban abin da ake so a yi, a yi ta kafin idi, saboda hikimar da ke cikinta ita ce wanda yake fakiri, to ranar sallah shi ma kada a gane fakiri.
Zai amfana.
Yawa, wanda za a ce malam magaji iyalin sun kai 20, ya girgiza ce 20, ya ba fakirin unguwarsa, ya ba wannan 10, ya ba wancan 10. Malam Nasir ya yi haka, malam wancan ya yi, sai ka kafin wani lokaci ya tada buhu. Da ya tada buhu kai ka nawa za a bashi? 60,000 ko 50 da wani abu. To 50 da wani abu ya sai ya samu ƙato kaza ko ya saya. Yaran shi ma a ji a musu ɗinki urgent, ko a sai ɗinkake. Matar shi ma a sai abin na a jefa mata. Shi ma kila zai ga ya samu da zai abin. To abin da ake so kenan shine hikimar da manzo Allah ya sanya a yi wannan zakka kono, yadda cewa wanda bai da hali ranar idi ba zai tafi bara ba, ba zai je maula ba, ba zai je garan ba, ba zai je babuga ba, ba zai je tumasanci ba. Duk wani abu da ake dai na aje a zo da mace a dan san wani abu, to ba zai je yi shi ba nan. Zama shi ma da kowa zai murna idi shi ma yayi. To wannan ita ce hikima. To da ka kaga in gaba da ita ba an sako idi, to ai bata hikima bata yi ta sosai ba kenan. To da haka ake son kafin idi ake so a yi wannan zakka. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sanya mu dace. Ina ga ha ila yau za mu amfani da wannan dama mu yi godiya ga sarakunan wannan yanki, musamman mai girma makaman Ɗanja a dagacin Tsangamawa, Alhaji Garba kenan, da wakilin shi Alhaji Aminu, da kuma magajin Dauraku Alhaji Sallau Ibrahim, bisa irin gudunmuwa da suke badawa musamman a wannan yanki nasu, dole a yaba musu yadda suke kulawa da jama'ar su da kuma yankin su, kuma koyaushe suna nan tare da jama'ar su. Wannan babban abin burgewa ne, abin sha'awa ne, irin yadda suke tare da wato al'ummar su, kuma suna nan kullum suna ganin me za a yi wanda al'ummar nan za su ci gaba. Saboda haka a madadin shi Sheikh Malam Ma'azu da mutanen wannan gari mai albarka da dukkan jama'a wannan yankuna guda biyu, muna miƙa godiya ga wa'annan bayan Allah a bisa irin taimakon da suke ma addini da al'umma. Muna fata Allah ya raya gidajensu, ya amfani al'umma, kuma ya daɗa musu adalci da hikima wajen tafiyar da al'ummarsu. Sana ila yau kuma zan ari bakin jama'a in ci musu, in sha musu zuma da shi. A madadin dukkan al'umma muna miƙa godiya ga shi Sheikh Malam Ma'azu a bisa irin gudunmawar da ke ba addini. Dan shi Malam Ma'azu kusan inda aka ce addini ya to ba ya da gefe, ba wani za ka ce waje kaza, saboda shi ko ina ne. Da haka muna mishi godiya ƙwarai da gaske. A sanin amfanin Malam Ma'azu na tabbata ba mutanen Tsangamawa kaɗai ba, ba mutanen ƙaramar hukumar Ɗanja kaɗai ba, mutanen jihar Kaduna da maƙotan mu sun san wane ne Malam Ma'azu. Saboda haka kenan. To amma kamar san Malam Ma'azu kuma ya ba da gudunmuwa. To da kun ga kenan ashe wannan abin godiya ne. Muna gode ma Allah kuma muna miƙa mishi godiya bisa yadda bai gajiyawa da hidimar da yake ma jama'a a koyaushe, kuma bai gajiya duk sanda aka ce a fito za a fito. To Allah mai ɗauke saka da alheri, muna godiya malam. Allah ya ja kwana, Allah ya amfani zuriya, Allah kuma ya biya dukkan bukatu.